Dama dai haka rayuwar ta gada, yau da lafiya gobe ba lafiya, yau da arziki gobe babu, kai wata rana ma rayuwar ne kacokam babu ita. Masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta faɗa cikin alhini a wannan mako da muke ciki na rasuwar Fulanin Sarkin Gabas na cikin shirin Labarina. Masana'antar da sauran masoya da kuma makallata shirin Labarina ba su gama farfadowa daga wannan jimami ba, sai ga wani labari na fitowa wanda ɗaya daga cikin fitattu a dai shirin na Labarina, wato Z Diamond, wanda aka fi saninta da Talatuwa Maman Bintalo, ita ma yanzu haka tana fama da matsanancin jinya wanda za a iya cewa ma tana nan rai kwakwai mutu kwakwai. Kamar yadda wannan bawan Allah, wanda bisa ga dukkan alamu mai kusancinta ne, ya wallafa wannan bidiyo yana bayanin halin da majinyaciyar take ciki, inda ya bayyana cewa ta sai da dukkanin kaddarorinta a wajen wannan jinya da suka hada da restaurant nata da dai sauran wasu kaddarorinta. Duk da yake ya yi godiya wa gudumawa da suka samu daga Aisha Humaira da kuma mijinta Rarara na naira miliyan 1 da kuma Aminu Saira. Ya kuma yi cikakken bayani kan cutar da yake damun nata, sannan kuma ya roki sauran al'umma da su taya ta da addu'a.
Diamond ta sai da motanta, ta sai da restaurant nata, ta sai da filallakinta, yan uwanta ma sun yi ƙoƙari. Zuwa yanzu ciwon nata, likitoci sun tabbatar cewa wallahi nan da wata 2 sai abin da Allah ya yi. Amma assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ga mun nan ko yanzu dai mun ƙara fitowa. Da farko dai muna ƙara yi wa Aminu Saira godiya da Aisha Humaira da kuma Rarara da AZ Editor da Abdulaziz Dan Small da dai sauransu, wasu waɗanda suka ɗan baiwa a ita mai jinya, wato Z Diamond, Talatuwa Maman Bintalo a cikin shirin Labari Na, gudunmuwa a yanzu halin take ciki na rashin lafiya. Don Aisha Umar yana ganin mata ba da kusan 500,000, Rarara ma ya ba 500,000, Aminu Saira shi ma ya ba da tashi gudunmuwa, haka ma Abdulaziz ya ba da tashi gudunmuwa, har ma da dai wasu daga cikinsu. So a halin yanzu rashin lafiyar da ita Z Diamond ɗin take fama da ita, likitanta da komai sun tabbatar da cewa tana da irin tiny vein ne, wanda kuma akwai shi kamar yadda ya bayyana, akwai rashin lafiyar da wadda take ciki a yanzu kamar ta gada abin ne. Yawanci mafi yawancinsu yan gidansu da komai, in za a dripping ɗinsu da komai, za ga suna da tiny vein. To a yanzu har aka samu issue na tube blockage, tube ɗinta ya yi block, so ba a samun gudanawar jini, sannan ba ta da kidney failure. Sannan kuma likitanta ya bayyana cewa a cikin rashin lafiyanta ba abin da ya shafi shaye-shaye ba taɓa ba ta, duk da shishar da ake kallo abin banza, ba ta taɓa ba. Duk wasu abubuwa allura da ake tunanin mata suna yi da maza suna yi don neman wani abu can daban, ko ƙiba ko kyau ko wani abu, likitan ya tabbata cewa wallahi ba ta yi. Wannan rashin lafiyar tata ba ta ɗauko ta daga wani ba ne, an ce abun na gado ne, abun rashin lafiyar yanzu ta gado ce. So don Allah, duk wasu abubuwan da wasu za su ce a'a kaza ai kila maybe kaza ai tunda jaruma ce ko mina ya faruwa, to wallahi ba ko ɗaya daga ciki. So amma kuma rashin yin maganin waɗannan abubuwan zai iya attacking ɗinta, ya yi leading heartbreak har ya zo ta samu kidney failure. So a yanzu halin da ake ciki, dama duk Najeriya magana da ake, su likitocin su yi magana din da ke tana asibitin Shika ne, sun yi magana da cewa ba za babu asibitin da za ta iya bata magani ko kuma abubuwan rashin lafiyar ta a yi maganin su har sai an fita da ita waje. So an yi demanding kusan naira miliyan 25, amma a yanzu halin da nake gaya muku, Z Diamond ta sai da motanta, ta sai da restaurant nata, ta sai da filallakinta, yan uwanta ma sun yi ƙoƙari da dangi. Akalla dai an haɗa kusan naira miliyan 18. Zuwa yanzu ana neman naira miliyan 7 ne domin a fitar da ita, domin an samu tabbacin cewa dole sai an fitar da ita ƙasar Egypt sannan za a yi mata wannan aiki. A can ne kawai za a iya mata wannan aiki. So don Allah, duk wanda ya ga zai iya taimakonta a halin yanzu, zai yi magana ko kuma ya mata magana ko kuma ya samu access da ita kai tsaye na wanda za a taimaka mata yanzu da take neman taimako. Likitocin sun tabbatar mata da cewa, ko sun tabbatar mana da cewa Idan har ba a yi tackling ɗin wannan abin aka yi mata magani ba, duk da yanzu ana bata wasu magunguna ne waɗanda kamar kawai dai a samu relief, ba wai don magani ba. Sannan zuwa yanzu ciwon nata, likitoci sun tabbatar cewa wallahi nan da wata 2 sai abin da Allah ya yi, sai abin da Allah ya yi. Don ko ita ɗin ta faɗa, in rai mutuwa, nan da wata 2 an jaddada mata da wannan rashin lafiyan tata, ko dai a yi samu a je a kula da wannan rashin lafiyan, ko kuma komai na iya faruwa. So zan sawo muku takardunta da komai da duk abubuwan da ya kamata ku gani. Wallahi duk wasu abubuwa nata gabaki ɗaya an sayar. Akalla dai yanzu haka magana da nake ciki, naira miliyan 18 na ƙasa, naira miliyan 7 ake nema domin kula da lafiyanta. Yanzu ne za ta ga masoyanta da kuma abokani da 'yan uwa waɗanda za su nuna kulawa daga gare ta, ko in ce zuwa gare ta. Da yawa akwai inda ta taimake su da yawa. To yanzu na duk da taimako tashi don Allah, amma kuma wanda shi ma yake neman taimako ya kamata shi ma ya la'akari da wannan abun, ko don wannan abun ya taimaka. So tari akwai wanda ni na san Zee Diamond ta taimake su sosai sosai da dama. To yanzu ne za ku nuna mata soyayya ta kowane ɓangare domin ku taimake ta ita ma wannan halin take ciki. Amma wallahi a yanzu halin da ake ciki, likitan da kai ne ni na yi magana da shi, wallahi rashin lafiyan Zee Diamond idan aka yi wata 2 ba tare da an yi bi umarnin abin da likita ya ba da umarni a kai ba, to wallahi kawai wannan abin sai Ubangiji kawai zai iya maganin wannan abu. Domin cikin wata 2 ɗin da ake magana, wallahi komai na iya faruwa. Muna roƙon Allah Ubangiji Sarki ya bata lafiya. Sannan dan Allah dan Annabi, idan akwai wani wanda kai ka sani, wanda ka san zai iya taimako, ko kuma wani wadda kika san za ta iya taimakawa akan wannan lamarin, dan Allah ku yi mana mentioning ɗin shi a cikin wannan video. Sannan kuma idan kun ga wannan bidiyon, ku taimaka mana da sharing. Zee Diamond dai sananna ce wadda ake kira da Talatu a cikin shirin Labarina, tana cikin fim ɗin Darasi da dai sauran fina-finai da yawa. Dan Allah dan Annabi ku taimaka mata, tana neman agaji na gaugawa halin da ake ciki yanzu. Rashin lafiyanta abu ne kawai na gado, na gado. Dan Allah dan Annabi ku taimaka, ku sa hannu da addu'o'i da komai dan Allah a cikin wannan lamarin boya Allah. Allah uban sarki ya taimake mu, ya ba ta lafiya. Waɗanda ba su da lafiya ke jinya asibiti da gidaje, Allah ba su lafiya. Mu ma ɗin Allah uban sarki ya ƙara ba mu lafiya. Waɗanda kuma suka rasu suka riga mu gidan gaskiya, Allah uban sarki ya ji kansu rahama ya kuma kyautata mu idan ta zo. Dan Allah jama'a ku taimaka. A nan duniya kawai zaka iya wani abu, taimakon da ka yi kana dibin ka taimaki wani, wallahi kanka ne ka taimaka, kanka ne ka taimaka. Domin gobe a ranar ƙiyoba wallahi zaka girbe wannan abun, zaka ga tasirin wannan abun, taimakon da kai. Dan Allah duk wani abu da zaka ji na kafin a'a ba zan taimaki wani akan kaza ba, ko kuma ya min kaza ba, dan Allah mu ajiye shi, ko kuma a'a wani bai taimakan ba. Idan zaka yi abun dan Allah ka yi dan Allah, shine mafita gare ka, shine mafita gare mu, shine mafita ga wanda yake da buƙata. Dan Allah ko baka yi komai ba, ka taimaka kai mana sharing din wannan bidiyon, don bidiyon ya taimake mu ya isar da sako har Allah ya sa a dace. Naira miliyan 25 ne, an samu naira miliyan 18 da zaka a ƙasa, saura naira miliyan 7. Ina ganin 7, eh, 7. A taƙaice dai naira miliyan 7 ake nema. Dan Allah jama'a a taimaka, a taimaka. Na gode sosai, Allah ya sa mu dace.